Idan ka raina inda kake. Babi na 47. Bismillahirrahmanirrahim. Da ƙyar Malam ya amince ta bar min aikin ladana, bayan na yi mata jan ido na nuna mata fa sai na. Shiru ta ganin yadda Malam ya tsaya ya kafe ta da ido, har idanuwanta suka sauka kan abin da yake son ta gani. Ido ta zaro, gabanta ya ba da wani irin dukan da ta ji za ta some don razana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da ta furta a lokacin da Aisha ta cire rufar da ke kanta, ta bayyana a gaban Mama. Gaba ɗaya ƙafafuwanta ne suka ɗauki rawa. So take ta ƙarasa wajenta amma ji take tamkar ba ita ba. Mama na ce wannan? Abba na daman kai ne? Aisha ta furta tana mai rarraba kalmomin tamkar mai koyon magana. Mama ce ta ji wani abu ya tsaya mata a zuciya, tsoro ya dirar mata. Aishanta ne haka? Aishanta yarinya 'yar gayu? Ina ta je haka, me ya same ta? Wai a haka suna ma bin ta da addu'a ne? Ya salam! Ƙwallar da ke tare a idanuwan Aisha suka samu suka zubo. A hankali ta fara takawa don ƙarasawa kusa da Mama. Sai dai wani abin da ya faɗar mata da gaba, abin da Mamar ba ta taɓa yi mata ba duk irin fitsarar da ta yi zaman yi mata. Wani mugun harara ne Mama ta zabga wa Aisha, kafin ta juya wajen Abba da alamun ɓacin rai ta ce, Malam, me wannan marar gode wa Allahn ta dawo yi min? Ko don ta ga yanzu muna cikin daular ne ta dawo a ci da ita? Haba Malam, ya za ka yi wa Batulu hanyar dawowa wajenmu? Wannan yarinyar ba ta san alkhairi ba, sannan ta kasance mai son kanta fiye da 'yan uwanta. Kana gani duk irin yadda nake tafe da ita nake yi wa dukkan muradinta biyayya tamkar ita ce uwar ni kuwa 'yar. Amma irin sakayyar da ta yi mana yanzu me ta dawo yi mana? Malam da ya tsare Mama da kallo, irin kallon nan mai sakawa ka yi wum da bakinka ne. Tun tana zubar da ɗan ƙarfinta har ta yi shiru ta ɗan sadda kanta, tana shashshekar kuka tamkar a lokacin abin ke faruwa da ita take gani. A hankali Malam ya taka ya ƙarasa kusa da ita. Murya a natse ya ce, Ya Maryama, ya Ummu Nana Aisha da Rauda, uwar gidan Malam Ahmad. Ya ɗan rage murya ya ce, Kai har da amaryar ma duke ɗaya. Kamar yarinya Mama ta ɗan turo baki ta juya bayanta irin ta ƙi rarrashin. Dubansa ya kai wajen Aisha ya ce, Ki shiga cikin wancan ɗakin ki yi sallar da baki yi ba Aisha. A hankali ta juya da ta daina kukan ba ta nufi inda Abba ya nuna mata. Wani tsoron Mama wanda a da ba ta ji ne ta ji yanzu ya sauko mata. Malam ya juya inda ta juya yana ɗan murmushi ya ce, Tun da ba kya so a ce miki amaryar shi kenan zan kawo miki ƙanwa sai ta taya ki zama. Murmushi Mama ta yi tana kallon sa bata ce komai ba. Malam ya ce, Su dai mata lamarinsu sai su. Haba Malam, yara ne na yi tunanin za ki yi farin ciki ne ki gode wa Allah da ya dawo miki da ita da ranta, ki yi mata fatan ƙara shiryuwa. Har kin manta hawayenki na kowane dare kina roƙon Allah da ya kare miki 'yarki. Ko na tuna miki irin yadda za ki daddaɓa ni cikin talatainin dare ki haske min ido da ƙwan fitila ki ce, Malam ka tashi kawai, ya za ka iya rintsawa bayan ba mu san halin da Aisharmu ke ciki ba? Da sauri Mama ta sadda kanta don ta ji kunya ainun na abin da yake faɗa, domin da yanayin zolaya ne yake faɗar abin. Murmushi ya yi ya kuma ɗago da kanta ya ce, Ki duba ki ga sakayyar Ubangiji da haƙuri inda ya kai mu. Mu ne a cikin wannan gida a matsayin mallakinmu, ga shago wanda kaf unguwar nan suke sari a matsayin mallakina, har da masu gadin gidan da muke da mota da mai tuƙa mu. Ina ganin godiya ga Allah shi ne abin da ya fi dacewa da mu, sai Allah ya ƙara yi mana haske a zamantakewarmu. Kanta kawai take gyaɗa masa alamar ta gamsu da abin da ya faɗa. Tun da ta fara tashin hankalin nan ya tayar da sallar asuba, wanda tun da ta ga fitowarsa daga ɗakin Rauda take biye da shi tana rusa kuka, tana faɗin maganganun da ba wani amfani ko ya dawo da agogo baya. Yana sallamewa ya kai dubansa wajen agogo. Ya makara a sallah yau, shi ya sa ya abinsa a gida. A hankali ya buɗe Alƙur'ani ya kawo Baƙara ya buɗe ya shiga karantawa cikin natsuwa. Bata dubi girman karatun nan ba, bata dubi irin lokacin da mijinta ya ware don kusanta kansa da Ubangijinsa ba. Ta dage ta murje idanuwanta tana tayar masa da hankali don kawai ya kwana a ɗakin 'yar uwarta har tana yi masa ikirarin ya ji kunya. A hankali ya rufe Alƙur'anin domin a gaskiya karantawa yake, amma duk ta tayar masa da hankali baya jin sa yadda yake so. Dubansa ya kai kanta, wai tashin hankali ne ya same ta duk ta tsige a cucin da ke kanta, ta yi furfuri da ita tana ta haikar baƙi.
Har faɗi take yi ita wallahi yarinyar can ta yi kaɗan ta raba miji da ita, ita ba da ita za ta yi ba sai dai ta yi da shi Sudais ɗin. Shi Alhaji Sudais, idan an ce ta haɗu da shi a titi ne ta gaya masa irin maganar nan ya yi imanin ko haɗa ido da shi ba za ta yi ba, amma aure mai daraja ya sa har take iya kallon ƙwayar idanuwansa ta kafta masa rashin mutunci. Kai ba da ban yana son wannan ranar ya wuni cikin farin ciki ba, da ya bai wa rashin hankalinta dama ya samu shi ma ya koya mata hankali ko ta daina tunanin girmansu ɗaya ne. Miƙewa ya canza jallabiyar da ke jikinsa ya fito da niyyar shiga ɗakin Rauda, sai dai me? Ganin ta yayi a falo zaune, duk da cikin dabara ta ɗan karkace a zaman kamar ta ba da salon zama ne, ita kuwa tana kauce azabar da jikinta ke yi mata na raɗaɗi. Wani irin fayau ta yi masa a ido, baiwar Allah sai ta ƙanƙance masa a ido. A hankali ya nufe ta yana mai oyoyo da ƙamshinta da ke yi masa maraba. Bai ma lura da Hafsat ba, shi dai burinsa ya jingina da ita ya ji batu daga gare ta. Humaira ce ta biyo bayansa tana girgiza jin masifarsa. Ta ƙaraso har falon ta iso tana taunar cingom ta ce, "Aikin banza, wai ba sabon ba, kenan har daɗin miji kika sani, yaushe ma ya aure ki, ke har kin samu waje kin fito falo kin hakince ke ga matar gida ko?" Da mamaki Sudais ya juyo wajen Humaira zai yi magana. Sai ya ji Hafsat ce ta miƙe ta ce, "Sis, tashi ki ga mu tafi." Da haushi Humaira ta ce, "Eh man, sai ta tashi ku tafi. Ku ai dangin miji haka ne, ku raka wannan ku raka wannan. To ni na fi ƙarfinki yarinyar banza kawai." Sudais ya kama haɓarsa a ransa ya ayyana ikon Allah. Kaucewa nake ƙara taƙalo ni take yarinyar nan. Hafsat ta girgiza kai. Da ba don tana tsoron yayanta ba yau da Humaira ta ga tashin iskanci, yau da ta bambance iskanci koyo da wanda aka iya. Sakarya da ita bata iya kishi ba. Ita du iliminta du daɗewarta a cikin gayu ashe a zero take. Ƙoƙarin jan hannun Rauda take wacce tun da Sudais ya fito ta sadda kanta, tamkar ba ita ce ta iya yin ta ta tsala wanka don su yi tozali da juna ba. Ba ta so kwata-kwata ya ɗauke ta a wata raguwa, sai dai wata gungumemiyar kunyarsa ta hana ta yi ido huɗu da shi, sai sussunna kai take tamkar tana gaban surukanta. Duk kuwa irin rashin mutuncin da matarsa ke girbawa, sai ta kasa ko da kallonta bare ta mayar mata da martani. Kai ita ba ta ma tunanin za ta iya tsayuwa ta biye wa wannan matar, domin ta lura 'yar hayaniya ce. Idan ta sako abu da tashin hankali ganinta a haka za ta cin masa ko mene ne. Ido ta runtse ta samu ta miƙe, sai dai ta kasa cirewa ta yi gaba. Hafsat da har ta yi gaba ta juyo cike da jin haushin wai yaya yana jin ta amma don ya ɗaure mata ya kasa tsawatar mata, sai shuka iskancin take yi son ranta. Humaira ta ce, "Ba za ki taɓa fada a wajen mijina ba, domin ko da ya raɓe ki da abubuwa don wani nufinsa ne, ko ya taɓa furta miki kalmar so ne?" Gaban Rauda ya faɗi. Idan ba a lokacin da yake sex da ita ba, ba ta ji inda ya furta mata kalmar so ba. Ya dai faɗi maganganu masu sanyayar da zuciya, irin inda ya ce da ita sai da ita rayuwarsa. Amma ai hakan kana iya gaya wa mutum ko don ya kwantar da hankalinsa a kanka. So take ta kawar da tunanuka irin haka. Sai dai abin da zuga, shaiɗan ne ko meye, ita dai wani abu na ingiza ta. Faɗi mata yake, haka ne man, wannan ita kaɗai yake iya so. Ba ga shi ba tana faɗar abubuwan nan ya kasa magana. Ba ga shi ba tana zage-zage tana yayyaɓa wa kowa magana amma ya kasa tsawatar mata. Ga ta dai tsaye tana faɗin komai ya kasa cewa ba haka ba ne. Shi kenan ta saki jiki har ya kai ta irin wannan wajen. Da wani kallo ta ɗago ta sauke idanuwanta saman kansa. Ita yake kallo da tsimammun idanuwansa. A hankali ya tako inda ta ja ta tsayan nan ta kasa cirewa, ya riƙe hannunta na dama. Abinka da muryar Sudais ba ta da sauri, sai dai kawai idan ya yi magana a wajen da ba za a ji ba ya ce, "Da zafi har yanzu ko?" Rauda ta yi luwu da idonta da take ji yana yi mata nauyi, don tsabar haushinsa take ji. "A'a ba zafi, da yake ba mutum ba ce ni," ta faɗa a ranta. Amma a fili fuskarta ya nuna da cikin ranta a ɓace yake sosai. A hankali take ƙoƙarin ƙwace hannunta daga cikin nasa, shi kuwa yana ƙara riƙewa. So yake ya taimaka mata ya kai ta ɗakin amma ina. Ran Rauda ya gama ɓaci. Ba ta san lokacin da ta ce, "Ka cika ni. Malam, ka cika ni, ka cika ni na ce. Ka kama hannun matar so ba ni ba."
Ni ba zan iya zama a wajen da ba a so na ba. Wallahi ba za a kashe ni da yarintata ba na zauna ana yi min gori. Kullum kwanan duniya gidanmu zan je. Ke ki je ɗin, Sudais ya faɗa cikin ƙaraji da ɗaga murya, wanda ya saka gaba ɗayansu suka yi shiru suna kallon sa. Cika hannunta ya yi ya nuno ta da yatsa ya ce, "Idan kin bar ni sai me? Idan kin yi nisa da ni sai me? Haƙuri zan yi. Na iya rayuwa ba ke Rauda. Har sau nawa zan nuna miki irin tarin son da nake miki? Ya fi ƙarfin na kamanta shi da yayatu na baki, sai dai na aikata shi. Ki karance shi a jikina zuwa gare ki." A tare suke kallon sa. Rauda na yi masa kallo mai cike da soyayya. Hafsa na yi masa kallon shi kenan yau ya faɗa hankali zai kwanta. Tana mai matsanancin jin daɗi. Humaira na yi masa kallon tsoro, tsoro ya dirar mata. Yana son ta har yake iya faɗa a bainar nasi, duk irin girman kansa da nauyin bakinsa. Sudais ya ci gaba da magana jiki a mace ya ce, "Ki daina amfani da damar da Allah ya baki kina rikita min lissafi mata. Ki daina abu irin na ƙananuwan yara mana. Mata na faɗa ina son ki, ina son ki, ina son ki. Shi kenan na faɗa kuma zan iya faɗa miki kullum kin ji? Sai ki yi ƙoƙari ki damƙi damar nan ki bani wahala." Yana gama faɗa ya juya bai bi ta kan kowacce ba ya fice ya nufi gidansu wajen Momi. Humaira da ke tsaye ta bi bayansa da kallo ƙirjinta na mugun duka mata. Faɗuwar gaban nan da ba a so ne ta same ta. Ta cire da niyyar shaƙo wuyan Rauda ta kashe ta ta huta. Sai dai ji kake ɗim ta kai ƙasa sumammiya. Da Rauda da Hafsat a tare suka kalli juna, kafin cikin tashin hankali suke nufarta. Rauda ce ta fara juyo ta ta ga filat ta tafi, hannu ta ɗora saman kanta tana kallon Hafsa ta ce, "Na shiga uku na, Hafsat ta mutu fa." Hafsa ta zaro ido ta nufi wajen waya da gudu don kira. Tana samun yayanta cikin tashin hankali shi ma ya ba da umarnin kar su taɓa ta ga ya nan. Kaiwa da komowa suka yi ta yi shi da Dr. Amina, wadda tana zuwa ta nufi Humaira ta shiga ganin ta auna ta. Ɗago da kanta ta yi ta ce, "Ba ta mutu ba, ku kama min ita." Sudais kaɗai ya cicciɓe ta ya saka ta a mota amma su Rauda suna ji suna gani ya ce su zauna ba za su je ba. Haka suka kai Humaira asibiti wacce kuma wani tashin hankalin jini take zubarwa ta ƙasanta. Ana zuwa aka shige da ita bayan Dr. Amina ta ba da tabbacin faɗuwa kawai ta yi. Aka shiga baiwa Humaira taimakon gaggawa. Sun jima cikin ɗakin kafin suka fito. Dr. Amina ce ta kirayi Sudais ofis ɗinta. Suna shiga ya zauna hankalinsa duk a tashe ya dafa goshinsa yana kallon Dr. Amina. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Alhaji, jininta ya hau sosai. Sannan sanadiyyar faɗuwar da ta yi kan cikinta, ɗan ƙaramin cikin da ke jikinta na sati 4 ya zube, domin mun yi iya yinmu amma ba mu samu mun tsayar da shi ba." Da tashin hankali Sudais ke kallon ta, "Ciki?" ya furta yana kallon ta. Dr. Amina ta ce, "Eh haka, ciki, ka yi haƙuri, Allah ya ba ta lafiya, ya maye gurbi da mai zama." Bai iya ba ta amsa ba. Sai miƙewa ya nufi ɗakin da Humaira ke kwance. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.